Bismillahirrahmanirrahim. Aisha Humaira, babi na 14. Mun da Sultan suka kalli juna sannan suka kwashe da dariya lokaci ɗaya. Sultan ya ce, "Munafukai, dama abin da kake zuwa yi gidan nan kenan. Ke dawo nan ki gaya min me yake ce miki in ya zo." Aisha ta juyo tana kallon su, sannan ta kalli Amir wanda shi ma ita yake kallo da murmushi a fuskarsa. Ji ta yi tamkar za ta ɗora hannu a ka ta fashe da kuka. Yadda ta yi da fuskar ya sa duk suka sake dariya har da shi Amir ɗin. Ya ce, "Rabu da shi Aisha, wannan babu abin da ya iya sai tsokanar mutane." Ya juya gurin Sultan ya ce, "In ma son ta nake yi, ina ruwanka? Ban isa auren mata biyu ba ne ba? It is about time ma da ya kamata in ƙara ko dai in wuce gabanka." Aisha ta fara karatu lafiya ƙalau. Kullum direba ne yake kai ta sannan ya je ya ɗauko ta in ta gama. Wani lokacin kuma Amir ne yake zuwa ya claiming cewa hanya ce ta biyo da shi, ko kuma ya ce gurin abokinsa ya zo. Karatun yana da wahala sosai, musamman saboda ta jima rabonta da shi. Amma kuma Aisha ta dage sosai don ganin ta samu nasara. Ranar nan tana ɗaki tana browsing a wayarta tana jotting a littafinta. Sai ga Mami ta shigo. Bata jima ba ta fita, sai ga ta ta dawo da system a hannunta. Ta miƙo mata ta ce, "Ga shi ki rinƙa amfani da shi. Screen ɗin ya fi girma kuma za ki iya saving kina karatu a ciki ba tare da kin kwafa ba." Aisha ta ɗago tana kallon ta da mamaki ta ce, "I can't accept this. Ke ma ai kina amfani da abarki." Ta ce, "Na fi 2 years ban buɗe ta ba, da akwai wadda nake amfani da ita. As long as za ki yi karatu, ni kuma I will do anything in my power to help you." Aisha ta karɓa ta yi mata godiya. Tana mamakin wannan wacce irin mata ce mai heart of gold. Dama mutane za su kasance irin ta da an rage matsaloli da yawa a duniya. A haka har Aisha ta gama first semester ta year two ɗinta. Lokacin ne kuma ya kama bikin su Sa'ada Binta. Don haka Aisha ta shirya tahowa Kano, daga can kuma za ta wuce Dutse. Tana gaya wa Amir ya ce, "Kin ga kuwa dama ni ma zan je Kano da weekend ɗin nan. Ki shirya kawai sai mu tafi tare." Ta gaya wa Mami sannan ta shirya. Ranar Asabar ya zo da sassafe suka ɗauki hanya. A hanya suna tafiya yana ta mata tambayoyi akan harkar makaranta tana ba shi amsa. Sai ya ce, "Na ji kina zancen Dutse kuma da Kano. Wai ina ne garinku a ciki?" Ta ɗauke kanta ta ce, "Kai fa har yau baka taɓa gaya min komai a kanka ba. Komai abin da na sani dangane da kai sai sunanka. Shi ma kuma ba na gaskiya ba don Amir ba suna ba ne." Ya dariya ya ce, "Trying to change the subject, right? Ok, in dai ni ne ba na ɓoye labarina. Sunana na gaskiya Abdullahi Abdullahi. Strange, right?" Ta kalle shi ta ce, "It is not strange. Akwai mutane da yawa masu sunan iyayensu ai, kamar daddynsu Abdullahi. Shi ma na fahimci sunan mahaifinsa ne da shi. Hakan yana nuna son da mahaifanku suke yi muku." Ya shiru sannan ya ce, "You are right. Amma ni a nawa case ɗin ba haka ba ne ba. Ba sunan mahaifina ne da ni ba, asali ma ban san mahaifina ba." Ta juyo sosai tana kallon ta, fuskarta da mamaki, amma ta kasa cewa komai. Yana kallon gabansa ya ce, "Mahaifiyata ta yarda ni a ƙofar gidan marayu a ranar da ta haife ni. An saka min Abdullahi, sunan sarkin Abuja na lokacin. Daga baya kuma sai ya yi adopting ɗina, don haka nake amfani da sunansa a matsayin sunan ubana." Har yanzu Aisha kallonsa take yi tana mamaki ta kasa magana. Ya juyo ya kalle ta ya ce, "Ban san iyayena ba. There is a 19% chance cewa I'm a bastard. There is a 50% chance cewa ubana bai san da zamana a duniya ba." Cikin rawar murya Aisha ta ce, "I'm sorry. I don't know, ban yi tsammanin haka ba. Baka yi kama da haka ba. You seem so happy with your life." Da sauri ya ce mata, "Oh, I'm happy. Very happy even. Menene abin baƙin cikin a ciki? Tun kafin a haife ni Allah ya riga ya rubuta a kundin ƙaddarata cewa a haka za a haife ni. Kuma ya riga ya rubuta cewa zan ga iyayena ko kuma ba zan gan su ba. So me yasa zan damu kaina? Ai wannan cikin ƙaddarata yake." Aisha ta juya tana kallon taga tana ganin motoci da bishiyoyin da suke shigewa a guje. Oh, wato shi wannan bai damu ba. Yana ta yin farin cikin shi. To ina ga ita kuma? A haka suka ci gaba da tattaunawa har suka kawo Kano. Gidan anti ya sauke ta, da ƙyar ta lallaɓa shi ya shiga ta kawo masa lemu ya ɗan sha kaɗan sannan suka yi sallama ya tafi. Sai bayan ya tafi sannan ta samu shiga gida ta gaisar da anti. Ta tarar da ita tana ta faman lissafa atamfofi ita da Zara. Ta zauna a gefen gado ta ce, "Anti, wannan kayan fa, business kika fara?"
Bata kalle ta ba ta ce, "Wanne business kuma banda abinki? In business ɗin zan yi sai in siyo set ɗin akwati in zuba kayan a ciki." Sai a lokacin Aisha ta lura da sabon set ɗin akwati a jere a bango. Gabanta ya faɗi, ta yi shiru bata ce komai ba. Anti ta ce, "Kayan lefenki ne ake haɗawa. Yanzu so far dai kayan kwalliya suka rage. Dama jira nake yi ki zo in za ki tafi Dutse ku tafi tare da shi ya gabatar da kansa a gurin abbanki. In ya so daga baya kuma sai su Alhaji su je." Aisha ta sunkuyar da kai ta ci gaba. "Dama gini ne bai gama ba shi yasa na yi shiru da maganar. Tunda yanzu ya gama kuma kin ga ai shi kenan. Ni maganar karatun ki ce ban san yadda za a yi da ita ba." Aisha ta ji hawaye ya fara taruwa a idonta. Sai sauri ta mayar don ko kaɗan ba ta son Anti ta ga ɓacin ranta akan maganar nan. Anti ta yi mata komai a duniya. Ta nuna mata soyayyar da mahaifiyarta ce kaɗai ta nuna mata irinta. Kuma wannan auren ma da take ƙoƙarin haɗawa shi ma duk cikin soyayyar ne. Don haka ita kuma za ta yi iyakacin ƙoƙarinta don ganin ta faranta mata ranta. Suna nan kuwa sai ga ɗan halak ɗin ya iso. Ya shigo ya gaida Anti, ya ɗauki atamfa ɗaya yana gani ya ce, "Kayan sun iso kenan. Yanzu saura dogayen riguna ko?" Ta ce, "Su ma Alhaji zai taho da su daga kasuwa anjima. Yanzu kayan kwalliya ya rage. Kuma duk kai ne kake wannan delay ɗin, minti nawa ne za ma ka je ka siyo ka dawo?" Ya langwaɓa kai ya ce, "Umma, ba maganar mintuna ba ne ba, maganar kuɗi ne ai. Allah da gaske nake, babu kuɗi a hannuna. Kin ga albashin wannan watan duk a tiling ya ƙare. Ga shi ba a saka dokokin kicin ba, su ma kuma tsada gare su. Kayan kwalliyar nan ki bar su tunda ba yanzu za a kai kayan nan ba." Ta ce, "Wanne irin ba yanzu za a kai ba, bayan ga ta nan ta zo hutu kuma? So nake a sa rana kafin ta koma." Sai a lokacin ya kalli Aisha ya ce, "Sati nawa ne hutun naku?" Ta buɗe masa hannu alamar ita ma bata sani ba. Ya yi ƙaramin tsaki ya ce, "Hutun semester ne ai ba zai wuce sati 2 ko 3 ba." "Umma, a lokacin ya yi kaɗan wallahi. Har su koma ba lallai in kuma yin wani albashin ba fa." Ta ɗan yi shiru sai kuma ta ce, "To shi kenan. Ai ina ganin kafin nan na ɗauki dashi na sai a ƙarasa siyayyar da shi. Amma sai ka biya ni ehe. Ɗan kayan kicin zan siya mata da shi." Ya miƙe tsaye yana cewa, "Na ji, na gode. Ai na san matsayina dama, kin fi son Aisha da kowa a gidan nan." Sai da ya kai bakin ƙofa sannan Aisha ta ce, "Barka da yamma." Ya jiyo yana kallon ta ya ce, "Ba zan amsa ba sai yanzu kika ganni." Ya fice. Zahra ta fara zungurar ta tana cewa, "Ki tashi ki je ki bashi haƙuri. Kin ga yayi fushi baki gaishe shi ba. Ki tashi ki je." Aisha ta yi banza da ita. Anti tana ci gaba da aikinta ta ce, "Ki je ki kai masa abincinsa, gashi can a kicin, don na san da yunwa ya dawo. Kuma in dai ba a kai masa ba zai nema ba." Aisha ta miƙe jiki babu ƙwari ta tafi kicin. Ita ta kasa gane kan wannan lamarin. Ita sam babu feelings a kanta na Hafiz, kuma shi ma ta san haka. Maybe ma haushinta yake ji yanzu. Ta rintsa idonta ta ce, "Ya Allah ka kawo min ɗauki." Ta yi knocking ƙofarsa ta ji ya yi magana sannan ta tura da sallama ta shiga. Yana tsakiyar gado ya baza takardu a gabansa, ga calculator a gefe. Ta ajiye abincin sannan ta zauna a kan bedside ta gaishe shi. Bai amsa ba ya ɗago ya kalle ta sai kuma ya murmushi ya ce, "Mai suke baki a Abujan nan ne? Mai da tsohuwa yarinya? To mu dai mun san asalin balbela ballantana ta ɗaga mana kai don ta yi fari." Ta yi murmushi kawai. Ya ce, "Ya karatun?" Ta ce, "Alhamdulillah." Ya miƙo mata wasu takardu da calculator ya ce, "Tunda Allah ya kawo ki sai ki taya ni lissafi." Ya zagayo gabanta ya nuna mata abin da yake so ta yi a takardun. Sannan ya zauna a ƙasa ya zuba abinci ya fara ci. Ta kalli rubutun, duk lissafin lace ne da atamfofi da mayafai da takalma. Ɗayan takardar kuma lissafin siminti da yashi da tsakuwa da rodi. Ta ga yawan kuɗin ta girgiza kanta kawai. Ya ce, "Kin ga abin da nake fama da shi ko? Amma wai sai a ce aure yaƙin mata. Bayan ku babu abin da kuka yi, komai yi muku ake yi. Mu kuma komai mu za mu yi wa kanmu. Yanzu kayan kwalliyar ma an ce ba za a sayi min ba." Aisha ba ta yi magana ba. Ya ce, "Tun da kin zo ma kafin ki koma sai mu je ki ga gidan. In akwai abin da kike so sai ki yi magana tun yanzu." Ta ɗago tana ƙoƙarin karantar fuskarsa. Babu komi kwata-kwata a cikinta. Ko makaho ya shafa ya san ba son auren nan yake yi ba. Ta gama ta ijiye masa takardunsa. Ta miƙe za ta fita ya ce, "Wai ke kin fara ciwon baki ne? Hakan da kike ba zai hana in ce miki Shatu tsohuwa ba." Ta yi murmushi kawai ta fita. Washe gari da yamma ya aro motar abokinsa ya zo ya ɗauke ta ita da Zahra suka tafi ganin gidansa. Sosai Aisha ta yi mamakin girman da kyan gidan. Yadda ya tsara gidan za ka ɗauka wani kuɗi ne da shi. Amma kawai tsabar plan ne. Shi da Zahra suke ta surutunsu. Ita dai bin su kawai take yi. Sai in sun tambaye ta wani abu ta ce i ko a'a. Self-contained ne, madaidaicin falo mai ɗauke da three bedroom da kitchen.
Sai kuma nashi gurin falo ɗaya da bedroom ɗaya. Kowanne ɗaki akwai toilet a ciki. Yanayin gidan drive-in ne da gate. Sai da suka fito sannan Aisha ta ce, "Sai ka ce mota ce da shi, har da wani saka gate." Ya dariya ya ce, "Yaren ki ai fata na gari lamiri ne. Yanzu in na yi motar ba shi kenan na huta da siyan gate ba." Kwananta 5 a Kano. A cikin kwana 5 ɗin nan babu zancen da ake yi a gidan sai zancen aurenta da Kamal. Har Aminu ma in ya shigo gidan sai ya yi mata maganar. Daga baya kawai sai ta tsiri zuwa ziyara gidajen 'yan uwa don at least ta ɗan rage zafi kaɗan. Ranar da za ta tafi Dutse shi ma motar ya sake zuwa ya aro, har da zuwa ya siyo wa Abba 'yar tsaraba a leda sannan suka tafi. Suna tafiya yana ta yi mata hira. Shi lallai so yake yi ya ga ta saki jiki da shi, suna wasan su irin na da, amma ita ta kasa. Daga baya ma ta ce masa bacci za ta yi, ta kwantar da kujerar ta rufe ido, amma ba baccin take ba. Tana jin sa ya ɗan yi ƙaramin tsaki sannan ya kunna rediyo. Gidan Abba suka fara sauka da yake ya san da zuwansu. Abba bakinsa har kunne. Ya siyo musu abincin siyarwa da nama da lemu. Wannan karan Aisha ta ji daɗin ganin Abba don ta ga ya fara murmurewa kuma fuskarsa ta fara dawo da annurinta. Da alama kasuwancin yana karɓar sa don ta ga gidan har ya saka kujeru da kayan kallo. Ɗaki ta shiga ta bar su falo suna maganar su. Sai da suka gama sannan Abba ya kira ta ta fito za su yi sallama da Hafiz. Abba sai washe haƙora yake yana maimaita, "Masha Allah, wannan abu ya yi kyau. Allah ya nuna mana. Allah ya ƙara haɗa mana kanku." Ta kalli fuskar Hafiz ta ga babu annurin da ta gani a fuskar Kamal lokacin da ya je ya gaida Abbanta. Bayan Hafiz ya tafi ne suka zauna da Abba ya yi mata nasiha, "Na ga kamar ranki baya son auren nan Aisha, amma ni a ganina ba ƙaramin sa'a kika yi ba da wannan haɗin. Yaron nan ɗan uwanki ne, ba zai taɓa musguna miki ko wulaƙanta ki ba. 'Yan uwansa 'yan uwanki ne, babarsa tamkar ita ta haife ki, duk abin da kike nema a ɓangaren namiji akwai a gurin Hafiz. Khadija ba ki ga wahalar da ta sha ba a gun dangin mijinta, suka haɗa kai suka yi ta cizguna mata, ke kuwa ba za ki taɓa samun wannan matsalar ba idan kika auri Hafiz." Aisha ta share hawayen da ya gangaro mata ta ce, "Abba, karatu na kuma fa, ya za a yi ina karatu a Abuja kuma ina aure a Kano? Ni dai da za a taimaka da an bar maganar auren nan sai na gama karatu na tukunna." Da sauri Abba ya ce, "Zancen banza kenan. A shekara ta biyu fa kike a karatun naki, kuma karatun likita kike yi, yaushe za ki gama? Already sa'anninki 'ya'yansu suna primary school yanzu, amma ke kina ƙara tura aurenki gaba. Ni dai daga maganar auren nan zuwa ki gama karatu ba da yawuna ba." Wannan karon Aisha ba a gurin Gwaggo ta sauka ba, gidan Mama ta tafi tun da dama saboda bikin su Binta ta zo. Tunda ta je gidan ta tattara matsala ɗin aurenta ta ijiye ta shiga sabgar biki. Da ita aka yi komai kuma komai a wadace, tamkar ba marayu ba, dan Mama tsayayyiyar mace ce mai kamar maza. Binta an kai ta Gumel, Sa'a kuma a nan garin Dutse za ta zauna. Ranar kai amare Aisha ba ta je ba, don haka ta zauna tana taya Mama gyaran gida. Suna cikin aikin ta ce, "Mama, yanzu kuma ke kaɗai za ki ci gaba da zama." Mama ta ce, "To ya zan yi Aisha? Burin kowanne iyaye shine su ga an aurar da 'ya'yansu. Yanzu daɗi nake ji a raina, duk da na san zan yi kewarsu." Aisha ta ce, "To Mama, ki yi aure mana." Mama har da ƙwarewa ta ce, "Aure Aisha? Shekara ta nawa rabona da aure, tsofai-tsofai da ni, me zan tsinta a cikin aure?" Aisha ta jiyo tana kallon ta ta ce, "At least za ki samu wanda za ki rinƙa magana da shi. Abokin shawara, abokin faɗa, abokin hira." Mami ta yi dariya ta ce, "Lallai fa abokin faɗa. Ni yanzu har na manta ma da yadda rayuwar aure take. Yanzu ai ni burina bai wuce in ga na aurar da ke ba." Sai lokacin Aisha ta ba ta labarin maganar ta da Hafiz, ta kuma gaya mata gaskiyar abin da take ji a zuciyarta dangane da auren. Mama ta ce, "A'a Aisha, kar ki yi haka. Bilkisu ta wuce haka a wurinki. Tunda dai har shi yaron ya haƙura ya karɓa, to ke ma haƙurin za ki yi ki karɓa, don akwai alkhairi mai tarin yawa a dangane da biyayya. Sai ku ga Allah ya saka muku albarka a ciki, kuma ya saka muku soyayyar junanku yadda za ku ji daɗin zama." Aisha ta ce, "Mama, ni karatuna nake ji, kin san dai yadda nake son karatun nan." Mama ta ce, "Maganar karatu shi Hafiz ɗin za ki samu ku yi maganar, ki ba shi dama. A haka sai ku yanke shawarar da za ta yi muku daidai duk ku biyun. Amma ko da wasa ba na son ki nuna wa Bilki cewa ba kya son auren nan." Ranar da Aisha za ta koma Hafiz ne ya zo ɗaukar ta. Mama ta zuba mata kayan gara da yawa ta ce ta kai wa anti da mami. Wannan karon ma a hanya ya yi ta ƙoƙarin yi mata hira, amma shiru babu amsa. Ta rufe idonta ta jingina a jikin windo. Kamar daga sama ta ji ya ce, "Ba kya son aure na ko?" Da sauri ta buɗe manyan idanuwanta ta sauke su a kansa. Ya ci gaba da magana.
Eh, na san ba kya so, kuma ni ma ba so nake ba, amma na san ki Aisha tun kina ƙarama, na san halayenki, kuma su ne
dalilin da ya sa na karɓi auren, saboda ina da tabbas ɗin ba zan yi nadama ba. A yanzu dai bana jin son ki a raina, amma ina tunanin zan so ki zuwa gaba. Don haka ke ma ina roƙon ki kada ki watsa wa Umar ƙasa a ido. Ki karɓe ni kamar yadda na karɓe ki, ni kuma na miki alƙawarin insha Allahu zan sauke duk wani haƙƙina da ke kanki. Ta sauke idon ta ƙasa tana kallon dashboard ɗin motar. Sannan a hankali ta ce, "Ba aurenka ne ba na so ba Yaya Hafiz. Ina tunanin makomar karatuna ne. Ina son karatun nan sosai. Kuma ina tunanin ba abu mai sauƙi ne ba in haɗa shi da aure, musamman saboda bambancin gari." Ya ce, "Shi ne damuwarki? To bara in yi miki wani alƙawari. Ni Hafiz ba zan taɓa raba ki da karatunki ba, za ki ci gaba da karatunki, sai mu yi arrangement ɗin yadda za ki zuwa gida da weekend. I will try to combine." Umma ta yarda da hakan. Ta ji wani sanyi a ranta ta ce, "Na gode." Ya yi murmushi mai sauti ya ce, "Sai dai matsala guda ɗaya. Ban san yadda za a yi ba in kika fara haihuwa kuma." Ta rufe idonta da mayafinta ta ce, "Kai dan Allah. Wacce haihuwa kuma?" Haye dariya sosai ya ce, "Wa ga Aisha da ciki caɗe. Ta tsibilli kenan." Ta juya masa baya tana kallon taga, shi kuma ya ci gaba da yi mata dariya. Tun zuwan Aisha Kano dama kullum sai sun yi waya da Amir, don haka ya san zuwan ta Dutse kuma ya san dawowar ta Kano. Bayan ta dawo kuma shi ne ya gaya mata zancen komawarsa makaranta, kuma suka saka ranar da zai zo ya ɗauke ta. Ranar ta kasance Friday, tun da Monday za su koma.
Ranar Alhamis kuma sai ga wayar Dr. Mahadi. Ta ɗauka suka gaisa sosai, tana tambayarsa lafiyar iyalinsa. Ya ce, "Mun ta gaya min wannan week ɗin za ku koma school ko?" Ta ce eh. Ya ce, "Ok, ki jira ni, zan shigo Kano a cikin satin nan sai mu tafi tare." Ba za ta iya yi masa musu ba, don haka ta ce masa, "To shi kenan, Allah ya kai mu, na gode." Suka yi sallama, suna gama ta kira Amir ta ce masa, "Kar ka zo goben, Dr. Mahadi ya ce in jira shi, zai zo cikin satin nan sai mu tafi tare da shi." Da sauri ya ce, "Wanne Mahadin? Na asibitin Mon?" Ta ce masa i. Ya ce, "Menene haɗin ki da shi da har zai baki oda ki karya alƙawarinmu? To ni already ina Kano ma gidan friend ɗina, tafiyar mu tana nan gobe babu fasawa. In ba za ki gaya masa ba ni zan kira shi in gaya masa." Ya kashe wayar. Aisha ta zama lost, ta rasa menene za ta yi. Anti ta shigo tana cewa, "Wallahi ban so komawar ki gobe ba Aisha. Gashi su Alhaji har yanzu ba su samu damar zuwa Dutse ba. Ni kuma so ne a ce an gama komai kafin ki koma. Kin ga kawai sai a saka rana daidai da next hutun ku." Aisha bata ce komai ba. Washe gari da wuri Amir ya zo. Wannan karin sai da Aisha ta saka shi ya shiga ya gaida anti sannan suka tafi. Bayan doguwar nasihar da antin ta yi mata akan kama mutuncinta da kiyaye darajarta. Bayan sun ɗauki hanya ta ce masa, "Kun yi waya da dakta kuwa? Kaga in na tafi ba zai ji daɗi ba wallahi. Tunda ya ce in jira shi." Ya ɓata rai ya ce, "To ke wai ni na kasa gane menene haɗin ki da shi da har ke zai nuna iko a kanki. Na kira shi yana min wata magana ta banza, ni kuma na kashe wayata na rabu da shi. Wani taƙama yake yi as if he owns you." Aisha ta girgiza kai ta ce, "Ban so haka ba wallahi. Ba na son ɓata masa rai wallahi." Ya ce, "Saboda me?" Ta ce, "He is like a brother to me." Ga mamakinta sai ta ga ya kama dariya ya ce, "Shi yasa na ga kuna kama." Ta ɓata rai. Ya gama dariyarsa sannan ya ce, "Seriously, ba na son alaƙar ku." Ta sunkuyar da kai kamar ba za ta yi magana ba, kuma sai ta fara magana a hankali. For the second time in her life ta bayar da labarin rayuwarta tun daga ƙuruciya har zuwa girmanta, har abin da ya faru tsakanin Kamal da 'yar uwarta, da kuma haɗuwarta da Dr. Mahadi, wanda shine sanadiyyar canzawar rayuwarta. Ga mamakinta wannan karin bata yi kuka ba, hasali ma bata ji komai a zuciyarta ba, kamar wadda take karanta tatsuniya ba wai labarinta ba. Tunda ta fara magana bai ce komai ba har ta gama, sai dai ya rage gudun motar yana tafiya a hankali yana sauraron ta. Tun daga nan kuma babu wanda ya sake magana a cikinsu, kamar an sa gam an liƙe bakunansu har suka je Abuja. Direct gida ya wuce da ita ya parking a ƙofar gidan. Ta jiyo tana kallon sa, ta ga shi ma ita yake kallo, ta ce, "Na gode, madalla, Allah ya saka da alkhairi. A gaishe min da takwarata da kuma baby tunda ba a gayyace ni suna ba." Ya yi murmushi ya ce, "Za su ji insha Allah. Ba a gayyace ki suna ba saboda ba a nan aka yi sunan ba. Amma tunda sun dawo gida yanzu insha Allah zan samu lokaci in zo in kai ki har gidan ki ga baby." Ta yi masa sallama ta fita. Ta ɗauki akwatinta tana ja ta yi hanyar gidan. Bata ji ya tayar da motar ba, kuma jikinta yana ba ta kallon ta yake yi. Amma bata juyo ba, sai kuma ta ji ya buɗe ƙofar ya fito.
Ta juya da sauri ta ga gurinta ya taho da sauri. Tana tsaye har ya ƙaraso ya tsaya a gabanta ya ce, "Aisha, za ki aure ni?" Ta ɗago kanta da sauri ta sauke idonta a kansa. Fuskar ta cike da tsoro. Ya shafa kansa ya ce, "Za ki aure ni? Kuma na ga cewa ya kamata in gaya miki." Har yanzu kallonsa kawai take yi, ko ƙiftawa ba ta yi. Ya ce, "Ban saka ran amsa ba dama yanzu. Ki yi tunani a kai. Duk amsar da kika bani zan karɓa." Sai kuma ya juya da sauri ya shiga mota ya tafi ya bar ta kamar an dasa ta a gurin. Kwana 2 bayan nan, Lahadi kenan. Aisha tana ɗakinta tana shirya littafanta tunda gobe za su koma makaranta. Sai ga Basma ta shigo. Ta ce, "Anty Aisha, ki je in ji Mami." Tana ɗakinta. Aisha ta ijiye abin da take yi ta tafi part ɗin Mami. Ta shiga bedroom ɗinta da sallama ta tarar ta baza kaya akan gado tana gyarawa. Aisha ta ce, "Mami, da kanki? Da kin kira ai da sai a yi miki." Mami ta ce, "Ni kuma na zo neman wani abu ban san inda yake ba fa. Ni irin wannan aikin na fi son in yi da kaina." Ta nuna mata gefen gado ta ce, "Zauna, gobe za ku koma makaranta ko?" Aisha ta ce, "Eh." Ta ce, "Okay. Shi yasa na kiran ki yau mu yi maganar da za mu yi kafin ku koma ɗin, saboda mai muhimmanci ce." Ta dawo ta zauna ita ma a bakin gadon kusa da Aisha ta ce, "Jiya da yamma Dr. Mahadi ya zo gidan nan akan maganar ki. Ya tambaye ni lafiyar ki, na tabbatar masa cewa lafiya lau. Ko da akwai abin da yake damun ki yanzu?" Aisha ta girgiza kai. Mami ta ce, "Masha Allah, sai kuma magana ta biyu, ya ce in tambaye ki idan kin amince yana son zai nemi auren ki." Da sauri Aisha ta ɗago kai, zuciyarta tana bugawa da sauri. Mami ta gyaɗa mata kai alamar babu wasa a maganar. Ta ce, "Abin da ya saka ya same ni da maganar kenan shine ya san kina ganin girmansa, kina jin nauyinsa. Baya son hakan ya saka ki ce masa kin amince, kuma a zuciyarki ba haka ba ne ba. Ki zauna ki yi tunani sosai. Maganar aure babu wasa a cikinta. You have all the time in the world. In kin yanke shawara sai ki gaya min, ni kuma zan gaya masa." Ta miƙe ta ci gaba da aikinta. Aisha kawai kallonta take amma kanta ya kasa ɗaukar maganar. Me yake faruwa da ita? Ta jima a haka sannan ta ce, "Mami." Ta jiyo tana kallonta ta ce, "Kin ce duk sanda nake neman shawara in zo gurinki. Ina neman shawara yau." Mami ta ce, "Ba yanzu zan baki shawara ba, ki fara tunani first akan magana na tukun, sannan sai mu zauna mu yi magana tare." Aisha ta ce, "Ba akan Dr. Mahadi ne kaɗai ba." Mami ta dawo ta zauna ta ce, "Bayan shi akwai wanda yake neman aurenki?" Aisha ta gyaɗa kai sannan ta bata labarin Hafiz. Mami ta ce, "Ikon Allah." Sai kuma ta bata labarin Amir da yadda suka yi da shi shekaran jiya. Mami sakin baki da hanci tai tana kallon Aisha. Aisha ta ce, "Kaina ya cushe Mami, ki bani shawara." Ikon Allah, ashe ba kyau ne kaɗai yake attracting maza ba. Ashe kyawun hali ma yana attracting maza na gari. Ko kin kasance kina da kyau, to ki kasance mai kyan hali. Wannan shi zai kawo miki mazan ƙwarai masu son ki ba masu son halittar ki ba. Mami ta sake cewa, "Ikon Allah, lalle Aisha Allah ya yi miki baiwar da ba kowace mace yake yi mawa ba, baiwar samun mazaje har uku duk nagari kuma masu son ki tsakani da Allah. Kin ga yanzu kamar shi Mahadi, Mahadi na san shi kusan shekaru 15 da suka wuce. Zan kuma iya cewa ban taɓa sanin wani mugun halinsa ba, in ma yana da shi ni dai ban sani ba. Kin ga matarsa Amira ƙawata ce sosai, tun JS1 muke tare da ita, har yau kuma ba mu rabu ba. Amma hakan ba zai hana in faɗa miki kyawun halayen Mahadi ba, saboda shawara kika nema, kuma shawarar zan baki. Tunda aka yi auren Mahadi da Amira ba ta taɓa zuwa ta ce min ya yi mata wani abu na rashin kyautawa ba. Kin ga hakan na nuna cewa shi ɗin mijin ƙwarai ne. Wannan kenan. Sai Amir. Oh Amir, da a ce ina da ƙanwata da tun kafin auren Amir da sai na san yadda na yi na haɗa su saboda kyawun halin Amir. Idan kina neman mutum managarci to Amir ne. Amir duk ya fi sauran waɗanda zan faɗa miki. Ban san Hafiz ba, amma daga yadda kika yi min bayaninsa a zamanin nan da idon samari yake a buɗe kuma ƙiri-ƙiri ya faɗa ya ce baya son ki, amma kuma ya karɓa ya ce ya yarda zai aure ki, da kuma alƙawarin da kika gaya min ya yi miki, zan iya concluding cewa mutumin kirki ne. Kuma tabbas in kuka yi aure da shi Allah zai saka muku albarka a cikin auren, yadda ba za ku taɓa da na sanin biyayyar da kuka yi ba. Kuma nan gaba sai kun yi wa junanku soyayyar da ko auren soyayya sai haka. Ta miƙe ta ci gaba da aikin gyaran kayanta. Aisha ta ce, "Mami, kin yi magana amma har yanzu baki ce komai ba. Kawai dai kin mun magana ne." Mami ta jiyo tana kallon ta ta ce, "Ba hurumi na ba ne zaɓar miki miji Aisha, nawa shine in baki shawara. Kin san yanzu abin da ya kamata ki yi?" Aisha ta girgiza kai ta ce, "Ki ba mu Allah zaɓi, ki ba shi zaɓi. Kin iya istikara?" Aisha ta gyaɗa kai.
Mami ta buɗe bedside drawer ɗinta ta ɗauko mata Hisnul Muslim ta miƙo mata ta ce, ki yi istikara. Daga nan kar ki ce wa kowa komai a cikinsu, ki koma gefe ki ga yadda Ubangiji zai yi ikonsa. At the end, result ɗin da za ki samu ke kanki sai kin san cewa shine best. Bayan Aisha ta koma ɗakinta, ta jima tana tunanin maganganun da suka yi da Mami. Allah mai iko. Wai ta Aishan da maza ko kallon ta ba sa yi, yau ita ce har take da zaɓin wanda za ta zaɓa. Kuma duk a cikin zaɓin babu na banza kamar yadda Mami ta gaya mata. Ta iya istikara dama, amma ta ɗauko littafin ta sake duba addu'ar. Sannan ta tashi ta kammala shirin barcinta, ta yi alwala, ta yi sallah raka'a biyu, sannan ta yi istikarar. Sati 2 bayan nan, har yanzu dakta bai tunkari Aisha da maganarsa ba, ita ma kuma bata ce masa komai ba, bata ko nuna masa sun yi maganar da Mami ba. Abin da ta lura da shi a kansa shine ya ƙara yawan kiran da yake mata a waya fiye da da, duk da dai in ya kira ta yakan tambaye ta ne kawai akan ko tana da matsala ko akwai abin da yake damunta, wanda duk take amsa masa da a'a. Hafiz shi ma yanzu ya tsiri kiranta a waya, abin da da baya yi. Shi ma kuma in ya kiranta yakan tsokane ta ne sometimes su yi ta musu ko kuma su yi hirar gida. Shi kuma Amar a nashi ɓangaren ya mayar da zuwa ɗaukar ta daga makaranta al'adarsa, da kansa ya gaya wa direba ya daina zuwa ɗaukar ta, shi zai riƙa yi. Kullum kuma ƙoƙarin kafa gwamnatinsa yake yi a gurinta. Kulawa, kalamai, kyauta, amma shi ma har yau bata ce masa komai ba. Ta ɗauki shawarar Mami. Za ta yi shiru ta bar wa Ubangiji ya yi hukuncinsa. Ta runguma karatunta a makaranta, ita da sabuwar ƙawarta Zainab, wacce ƙawancensu ya ƙullu ne saboda halinsu ɗaya da ya kusan zuwa ɗaya. Dukkansu bookworms ne. Daga ina kuke? Class. Ina za ku je? Library. Aikinsu kenan. Ranar da suka yi sati 2 da komawa school, ranar ne lecturer ɗinsu na last lecture ɗinsu ta ranar bai zo ba. Don haka Zainab ta gayyaci Aisha don ta raka ta ta yi submitting wani assignment da bata samu ta yi on time ba. Aisha ta yi tsaki ta ce, da waye ya ce kar ki bayar sanda duk muka bayar? Kin san mutumin nan ba mutunci ne ya ishe shi ba. So kike mu je ya wulaƙanta mu ko? Zainab ta ce, ke ma kin san bana ƙin yin assignment. Wannan ma mantawa ne da shi a gida ranar da aka karɓa, kuma tun ranar tsoron wulaƙancin ne ya hana ni zuwa in kai. Don Allah ki raka ni yau dai a yi ta ta ƙare. Aisha ta ce, mu je, amma ba zan shiga ba. Zan dai jira ki a stairs. A haka suka nufi building ɗin da ofis ɗin lecturers suke. Hawa biyu ne gurin, kuma ofis ɗin da za su je yana sama. Sai Aisha ta ƙi hawa, dole Zainab ta tafi ita kaɗai. Bayan tafiyar ta ne Aisha ta zauna at the foot of the stairs. Ta yi tagumi tana tunani akan halin da take ciki. Ta duba Dr. Mahadi. Yana da komai, amma kuma a zuciyarta sam ba ta jin feeling irin na aure a kansa. Sannan ga matarsa Anty Amira, Amirar da ta ɗauke ta a gidanta haba lokacin da bata da hankali kuma ta riƙe ta har take cewa ina ma dai ita ƙanwarta ce, da wani idon za ta kalle ta in ta auri mijinta? Tabbas wannan zai zamo kamar cin amana tsantsa, amma kuma ba za ta iya kallon idon Dr. Mahadi ta ce masa ba ta son shi ba. In kuma har ba za ta ce da Dr. Mahadi no ba, to hakan yana nufin za ta ce wa Hafiz no. Saboda anti da ta ɗauke ta tamkar ita ta haife ta, ta kula da ita a lokacin da bata da kowa, ta yi ta jigila akan lafiyarta da kuɗinta da kuma ƙarfinta. Antin da har 'ya'yan cikinta suke ikirarin ta fi son ta a kansu, ba za ta taɓa yi wa anti haka ba. Mai sauƙin ciki shine Amir. He is open-minded kuma tana kallon sa as a friend, don haka za ta iya zaunar da shi ta yi masa bayanin abin da ake ciki, kuma tana da tabbas ɗin zai fahimce ta insha Allah. Amma she has breaking his heart. Poor Amir. Ta jingina kanta a jikin bango ta rintsa idonta a hankali ta ce, "Dear God, please show me the way." Bata jima a haka ba ta ji feelings kamar ana kallon ta. Ta yi saurin buɗe ido ta kalli saman stairs ɗin. And then she saw him, immaculately dressed from head to toe. Ash ɗin shadda ce a jikinsa da baƙin takalmi, kansa babu hula. Sai baƙar office bag a hannunsa na dama. Duk da canzawar da ya yi, Aisha bata kasa gane shi ba. Ta miƙe tsaye tana kallonsa da mamakin gaske. Ya sake cewa, Aisha, mai kike yi a nan? Yaushe kika zo nan? Me kike yi a nan? Ta ce, kai zan tambaya Nura. Me kake yi a nan? Ya ce, ina aiki ne a nan. Wannan ofis ɗina ne. Dariya ta kama yi. She has never been this happy to see someone. Ta maimaita sunansa, Nura. Tana kallon sa ya murza idonsa, wai ko gizo take yi masa? Ta sake dariya ta ce, ni ce da gaske. Rufe bakin to, ya fara taya ta dariyar. Ya ce, ikon Allah. I can't tell you how happy I am to see you, Aisha. Ba wai ganin ki kaɗai ba, the way you are. An ce min baki da lafiya, amma na ganki ras da ke. In fact, I have never seen you look this good. Ta yi murmushi ta ce, you don't look bad yourself.
Ya sake tambayar ta, "Me kike yi a nan, Aisha, a Abuja?" Ta ce, "Ni ma ɗaliba ce a nan. A nan nake karatu yanzu." Ya yi gyaɗa kai ya ce, "Aisha, student in Abuja? Lallai in baka mutu ba baka gama ganin abin mamaki ba." Ta sake yin dariya. To masu saurare, bari mu dakata.